وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Masu kallonmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan fili wanda aka saba, shine fili na dangane da hukunce-hukuncen addinin Musulunci, wanda yake kamar kullum tare da shi babban baƙonmu shine Hujjatul Islam wal Muslimin Malam Ibrahim Ahmad. Allah gata malam, salamu alaikum. Barka ku da isowa.
Barka ka dai.
To, alhamdulillah. To masu kallonmu, da fatan dai za a ci gaba da kasancewa mu. Kayan mu shiga cikin shiri din, muna ɗan yi muku barka da isowar shi wannan babban wata ko wata wanda yake muka san cewa wanda aka samu shugaban halitta ko kuma fiyayyen halitta, shine manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma shigowar Imam, faruwa cewa Imam Zaman. Yawwa, shine dai muke muku barka dai. Kafin mu shiga cikin shiri ɗin, da fatan za a ɗan dakace mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To masu kallonmu, da fatan dai za ku ci gaba da kasancewa mu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma jan dogon bayani. Shine idan masu kallonmu ba su manta ba, a wancan lokaci malam ya yi bayani dangane da tashahud, inda ya kawo kaifiya yadda ake yin ta da kuma ma yadda ya kamata a yi ta da wuraren da ake yin ta, duk malam ya yi bayani a taƙaice. To yanzu kafin dai mu je abu na gaba, shine dangane da gafarta malam, akwai me ake cewa, akwai ɗan sauran wata tambaya hakan ga wanda muna so gafarta malam sai ya zama cewa an ɗan yi ma masu kallon mu bayani akan ta, shine sujuda akan fata ko kuma tabarma. Shin ya halitta, gafarta malam? Yawwa, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على
‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
Wa alaikum assalam wa
To, kamar yadda muka yi bayani a baya, kusan mun yi daidai gwargwado dai, mun tsawaita akan magana din akan abin da ya shafi ainihin sujjada.
barakatuh. Na'am, ga Haka yake.
Ko da yake kafin mu fara wannan bayani din, duk da kun yi ishara kan cewa jiya a lissafin wasu ƙasashen shine wato ainihin rana dare na shahada ta Imamu Hassan al-Askari, wato imami na 11 daga cikin limamai ko khalifofi 12 waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi wasiya da cewa idan ya bar duniya Za a bi su, kuma matuƙar an bi su, addini ba zai gushe ba yana tabbatacce, addini ba zai gushe ba yana kan daidai, addini ba zai gushe ba babu matsala a tare da shi.
Allah ga Na'am, ga Allah. Na'am, ga Na'am gata malam. Allah. Allah.
Idan ka ga matsala, to an rabu da waɗannan khalifofi 12 waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi umarni.
Na'am. Allah. Alaihi wa alihi wasallam.
Na farkon su shine Imamu Mahdi, Imamu Ali alaihi salam, wato na biyu Imamu Hassan, Imamu Hussein, har zuwa muka ƙare kan Imamu Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif.
Ya Allah. Na'am gata malam. Na'am gata malam. Na'am gata. Allah ta'ala farajahu sharif.
To shi Imam Hassan al-Askari shine mahaifin Imamu Mahdi.
Na'am gata.
Shi imami ne na 12 wanda shi ma a lokacin daular Abbasiyya ya kasance an saka shi a cikin takunkumi, aka tsare shi, wato shi ainihin garin ma da ake ce musu Askariya ya zama sakamakon sansanin sojoji da Abbasiyawa suka yi na takurawa da musgunawa shi wannan ainihin khalifa na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wanda ta kai daga ƙarshe suka sanya masa guba, ya yi shahada yana ɗan shekara 29.
Allahu akbar. Na'am. Gata malam. Na'am. To gata malam. To. Allahu Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To gata malam. Allahu akbar.
To muna ainihin taya al'umman musulmi ta'aziyya na ainihin shahadar wannan khalifa kuma jika na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Allah.
Sannan kuma ya kasance bayansa kaga wato khalifanci ko imamanci na ɗansa imami na 12 shine sahibul asri wa zaman al-imamul Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif.
Allah. Na'am. Asr wa zaman. Allah. Allah ta'ala farajahu sharif.
Wato shi Imamu Mahdi kenan ya zamanto cewa bayan wafa, bayan shahada ta mahaifinsa, ya fara khalifanci na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan ɓangare kenan ta janibi guda kaga muna ta'aziyya, ta kuma ɓangare guda muna yin murna ta fara ainihin imamanci da khalifanci na imami na 12 daga cikin a'imma, imamai, limamai, khalifofi, al-khulafa'ur rashiduna, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce mu bi su, alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'i ar-rashidina.
Na'am gata malam. Allah gata. Allah gata. Allah gata. Allah. Na'am. Na'am gata. Allah khalifa. Na'am Allah gata. To gata malam. Wa sunnatu.
To waɗannan su ne al-khulafa'ur rashiduna ɗin.
To gata malam, waɗannan su ne ake. To gata malam. Na'am.
Yawwa. To wannan janibin kenan.
Gata malam.
To sai wannan tambaya taku dangane da abin da ya shafi sujjada.
Allah gata malam.
Da yake mun ba da hukunci kulli.
Na'am gata malam.
Menene hukunci kulli? Shine ƙa'ida kulliya, cewa ana yin sujjada akan abin da yake ƙasa ne ko kuma daga ƙasa yake.
Gata malam. To gata malam.
Ya kasance ba a cinsa kuma ya kasance ba a tufafi da shi.
Na'am. To gata. Eh.
Kaga idan muka ɗauki fata sai mu ga shin ita ƙasa ce?
Na'am gata malam. To.
Kaga ba ƙasa ba ce.
Eh, ƙwarai haka yi gata.
Shin tun da ba ƙasa ba ce, shin abin da ya fito daga ƙasa ne?
Na'am. Da ƙasa ta hito. Eh.
Kaga ba abin da ya fito daga ƙasa ba ne.
To gata malam. Na'am.
Kaga kenan tun da mun ba da wannan, duk wanda yake da tambaya cewa ga wani abu, shin ya kamata, ya halatta a yi sujjada a kansa?
To gata. To gata malam.
To ƙa'idar ita ce. Ƙa'idar ita ce a makarantar Ahlul Baiti shine duk abin da za a yi sujjada a kansa ya kasance ƙasa ne ko abin da ya fito daga ƙasa.
To gata malam. Na'am. To gata malam. Na farko. To gata malam.
Wannan abin da ya fito daga ƙasa ya cika sharuɗa guda uku. Na farko, kada ya zama abin da mutane suke ci ne.
To.
Shinkafa, masara, dawa, nau'o'in abinci, salak, ganyayyaki, abin da ya shafi salak ne, waɗannan abubuwan ko 'ya'yan itaciya ne, duk waɗannan abubuwan daga ƙasa suka fito, amma saboda ana ci bai halatta a yi sujjada a kansu ba.
To. Allah gata. Eh. Eh, khudarat. Na'am gata malam. To. To. To gata. To gata malam. Afwan dai gata malam dai kada ya gaji dai dangane da tambaye.
Ka gani? Na.
To dangane da kamar haki wanda dabbobi su suke ci shi wannan.
Yauwa, shine ai abin da muna magana da mutum ne.
To gata malam.
Mutum, abin da mutum yake ci.
A mutum, eh, haka yake.
Yauwa, abin da mutum yake ci.
Allah gata malam. Na'am.
Yauwa, maganar akan mutane ne.
Yauwa akan mutum.
In dabba ce take ci wannan baya cikin lissafi.
To na'am gata malam.
Wato sai mu ƙara bayyanawa.
Sai a yi sujuda gare shi kenan.
Yauwa, abin da ya zamanto ƙasa ne ko ya fito daga ƙasa amma mutum baya cinsa.
To. To gata malam. To na'am.
Sawa'un ɗan itace ne ko itacen ne ko ganye ne.
To gata malam. Na'am.
In dai mutum yana cinsa to ba za a yi sujada a kansa ba.
Na'am. To.
Amma in kuma mutum baya ci to za a yi sujada a kansa.
To. Na'am gata malam.
Wannan ɓangaren kenan. Sannan sharaɗi na farko kenan ya zamanto kuma ba abu ne wanda mutum yake tufafi da shi ba.
Eh.
Kama abin da ya shafi auduga da dai makamantansu, in dai tufafi ake da su to ba za a yi sujada a kai ba.
To eh ƙwarai. Eh sosai. Eh. Na'am ga.
Sannan sharaɗi na uku ya zama ba ma'adani ba ne.
To ga eh.
Irin abubuwan da suka shafi ƙarfe, azurfa ce, zinare ne, irin waɗannan abubuwan ma'adanai da muke cewa.
To. Na'am. To.
To in ya cika waɗannan sharuɗa uku ɗin To ko menene za a iya sujada a kansa, matuƙar daga ƙasa ne ko ya fito daga ƙasa.
Na'am eh. To ga ta malam.
Yauwa.
Matuƙar ba waɗannan abubuwa ba ne.
Yauwa.
Ba a ci ake ba.
Ba ci ake ba.
Sannan kuma ba wanda ake ado da shi kamar su, Tufafi yake.
Ba kuma tufafi ake da shi ba.
To ga ta malam.
Sannan kuma ba ainihin ma'adani ba ne. To za a yi sujada a kansa.
To ga ta malam. Na'am,
To kaga kenan idan muka ɗauki fata da masu kalma suna iya kawo lissafi kaman leda misali, kaman kaza, abubuwan suna nan da yawa.
Na'am. To ga ta malam.
Ka gani ba za a yi sujada a kansu ba, saboda me?
To ga
Ba ƙasa ba ne su, kuma ba abin da ya fito daga ƙasa ba ne.
To ga ta kawar tabarmar kaba ita kuma nan.
To kaga tabarma, idan muka ɗauki tabarma kaba, ai kaga duk cikin abin bayanin kenan. Kaba mecece? Abin da ya fito daga ƙasa ne.
to da ƙasa
Kaga za a yi sujada akan tabarmar kaba kenan.
tunda ita ba cinta ba ɗan adam
Ka gani, amma fata abin da ya shafi buzu kenan muke so mu ce.
buzu Da wata Hausa ƙwarai.
ko ba haka ba? Ba wai mun ce ba za a yi sallah akan buzu ba. A'a, buzu ɗin nan idan fata ce ta dabbar da ya halatta a ci ta,
To ga ta malam.
za a iya yin sallah a kai, amma ɗora goshi muke magana. Mutane su bambance tsakanin yin sallah akan abu. Ba mun ce ba a yin sallah akan tabarmar kaba ba, tabarmar leda ba.
akan buzu,
Ba mun ce ba a sallah akan kafet ba.
To ga
A'a, ana yin sallah a kai. Amma wajen da za ka sanya goshinka shine muke magana.
Ɗora goshi. To ga ta
Idan mutum ya zo sanya goshinsa, to ya tabbata ya ɗora goshinsa akan ƙasa ko abin da yake ya fito daga ƙasa, wanda ba a ci, ba a tufafi da shi, kuma ba ma'adani ba ne.
To ga ta malam. To ga ta malam. Na'am.
To shine abin da ake faɗa.
Masha Allah.
Yawwa, to kaga idan tabarma ta kaba ce, kaga ba mu da asabari misali.
Na'am.
To ka gani irin waɗannan za ka yi sallah a kansa, baya ga sallah kuma ka sa goshinka a kansa.
Sa goshi.
To shine ya kamata a bambance a bambance tsakanin sanya goshi da kuma hawa kan abu a yi sallah.
To shi bambancin kenan. To ga ta malam. Ga ta malam.
Akan hawa kan abu a yi sallah, kowane abu ne in dai mai tsarki ne, ba najasa da za ta dinga zubowa tana taɓa jikin mutum, to za a iya yin sallah akan abu in dai halal ne, mai tsarki ne kuma halal ne.
To ga ta malam. Na'am.
Amma gurin da za ka sanya sujada a kansa shi ne muka faɗa. Yau ya kamata a bambance tsakanin waɗannan abubuwa.
To lalle a bambance To ga ta malam dai muna godiya da wannan tambaya da aka amsa mana. To ga ta malam, duk da yake wancan sati kun yi bayani gwargwado dangane da abin da ya shafe ita tashahhud ko kuma idan an zauna abin da ake karanta shine dai tashahhud din.
Na'am.
To kun yi bayani gwargwado.
Na'am.
To ga ta malam, wata sauran dai tambaya cikin ta ɗin dai kafin mu je ga abu na gaba.
To bismillah.
Shine kamar nisyani tashahhud, ma'ana shine mance ita tashahhud ɗin, sai zan mutum bai yi ta ba.
Haka ne.
To ko akwai wani abin da za shi nan ko kuma menene ya hau kan shiga ta malam?
To shi idan mutum ya manta ainihin tashahhud, wato ya manta bai yi ainihin ita tashahhud ɗin ba, sai ya zamanto cewa har bayan ya yi sallama kenan.
To ga ta Na'am. To ga
Ko kuma a misali tashahhud ɗin na ta raka'a ta biyu ce.
To.
Misali idan muka ɗauka sallah ce mai raka'a uku ko mai raka'a huɗu.
To kamar azhar kenan.
Yawwa, kaman azahar Ko la'asar ko magariba ko isha.
ko magariba. To ga ƙwarai.
Kaga ai muna da tashahhud guda biyu kenan.
Tashahhud guda biyu sosai.
To a nan ɗin idan mutum a ainihin raka'a ta biyu ce, ya ɗago daga ya yi sujjada ta ɗaya ya ɗago, ya tafi sujjada ta biyu ya ɗago, me ya kamata ya yi a raka'a ta biyu kenan?
To. To
Sai ya zauna ya yi tashahhud.
To ga Na'am.
To amma sai ya manta, sai ya tashi tsaye.
To.
To idan yana tsaye ɗin nan, wataƙila ya fara at-tasbihatul arba'a ko kuma ya fara karanta Fatiha, yana ce bai dai tafi ruku'u ba a taƙaice, sai ya tuna cewa a ashe fa bai tashahhud ba.
To ga
To a wannan sai ya koma ya zauna.
To sai ya baro wannan raka'a ɗin da
Sai ya bar tsayuwar nan, ya bar tsayuwa tunda bai tafi ruku'u ba.
To ga
Muna magana ya manta tashahhud har ya miƙe tsaye.
Har ya miƙe tsaye.
Amma da ya miƙe tsaye ɗin nan bai kuma koma ya yi ruku'u ba na raka'a ta uku ba.
To bai shiga ruku'u ba, to
Bai shiga ruku'un raka'a ta uku ba. To a nan ma dama ya tuna, sai ya zauna.
Na'am, ga ta To sai ya dawo ya zauna
Idan ya zauna, sai ya zo ya tashahhud ɗinsa.
Na'am, ga
In ya gama tashahhud ɗinsa sai ya miƙe tsaye.
To.
Idan ya miƙe tsaye, sai ya ainihin ci gaba da sallarsa.
Na'am, ga
Kaga bayan ya wato kaga kenan wannan tsayuwa ɗin da ya yi ta zama ya ƙara tsayuwa kenan.
Ya ƙara wata tsayuwa. To ga
Ya ƙara wata tsayuwa wacce babu ita.
Eh, ƙwarai haka yake.
To kuma na san akwai wani wanda ya taɓa yin tambaya, ya taɓa cewa wai ya yi masa bayanin hukuncin sujada ƙabli da ba'adi.
To ga ta malam. To ga ta malam.
Yauwa, muka ce to za mu taho kan abin nan.
Eh, sosai. Eh, ƙwarai haka yake.
To yana da kyau mu fahimta a makarantar Ahlul Baiti ba mu da wani abu wanda sunansa sujada ƙabli.
Na'am, ga ta malam. To ga ta malam.
Wato wai sujada ƙabli shine idan mutum wani ya samu wata matsala a cikin sallah, to akwai wasu 'yan kurakurai ko wasu matsaloli, abin da ake ce masa alkhalal, wasu 'yan matsaloli a cikin sallah da in ya samu, to a wasu mazhabobin to sai ya zamanto cewa kafin ya sallama to sai ya sujjada.
Na'am. To ya mance wasu abubuwa. To ga ta malam. Na'am. To ga ta malam. To kafin ya sallama ta sallah ɗin sai ya zo ya wannan.
Kafin ya sallama sa sallarsa sai ya sujjada sakamakon wannan matsalar da ya samu.
To ga ta malam.
To amma kaman abin da ya shafi mantuwa ta ƙari ko ragi.
Eh. To na'am.
To amma mu a makarantar Ahlul Baiti babu abin da ake ce masa sujjada ƙabli, wato kana da wata matsala sai dan ka gyara wannan matsala sai ka ƙara sujjada a cikin sallah.
Mhm. Na'am, ga ta malam. To kahin ka hita da cikin sallah ɗin sai ka rama ta.
Yauwa, bilhas to don haka saboda haka tana iya yiwuwa ka ƙara sujjadan nan a taƙaice dai kana sane idan ka ƙara sujjada sallah ta ɓaci.
Mhm. To ga ta malam. To ga ta malam. Eh?
Mutum yana sane kawai bayan ya yi sujjadarsa guda biyu ta sallah sai kuma ya ƙara sujjada da sunan gyara ko ainihin abin nan, to sallarsa ta ɓaci.
Eh. To eh. To ga ta malam. To ga.
Na'am, manta sujjada, ainihin ƙara sujjada ma dai a taƙaice yana ɓata sallah ne gaba ɗaya.
Eh. Inna lillahi.
Mutum bayan ya yi sujjada guda biyu sai kuma ya ƙaro sujjada ɗaya.
Eh. Na'am.
To saboda ita sujjada guda biyu rukuni ce.
Mhm. To fa.
Idan mutum ya waɗannan sujjada guda biyu a tare sun rukuni ne.
Eh.
Idan mutum ya sujjada guda biyu to ya aikata rukuni.
Rukuni ne.
Shi kuma rukuni a cikin sallah shine idan ka ƙara shi ko ka rage shi sallah ta ɓaci.
To. Eh, na'am, ga ta malam.
Ka gani?
Eh.
To bayan mutum ya yi sujjadarsa guda biyu cif cif a cikin raka'a sai kuma ya ƙara yin sujjada guda ɗaya, to sallarsa ta ɓaci.
Mhm. Ya ƙaro wasu. To fa.
Don haka mu a makarantar Ahlul Baiti wannan fiƙihun da yake na gidan Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama babu wani abu sunansa sujjada ƙabli.
Inna lillahi. To ga sallallahu alaihi wa sallam. To ga ta. Ƙabli. To ga ta malam.
Na'am, akwai sujjada ba'adi, wato bayan an idar da sallah idan wata matsala ta samu mutum kamar yanzu wannan gurin.
Na'am. To ga ta. Eh. Mhm. To fa. Na'am, ga ta malam.
Idan mutum ya manta bai tashahhud ba, kamar yadda muka yi bayani, yana cikin raka'a ta biyu, ya yi sujjada ta ɗaya, ya yi sujjada ta biyu, yayin da ya ɗago daga sujjada ta biyu maimakon ya yi tashahhud sai ya manta ya miƙe tsaye.
To fa. Eh. Mhm. Mhm. Eh, sai miƙe. Na'am.
Bayan ya miƙe tsaye kafin ya yi ruku'u sai ya tuna cewa ashe bai yi sujjada, bai yi tashahhud ba.
Mhm.
To sai ya koma ya zauna.
To. Mhm.
Wannan tsayuwar da ya yi ta zama ƙari. Don haka wannan ƙarin tsayuwa da ya yi sai ya yi sajida as-sahau, sujjada guda biyu ta rafkanuwa.
Eh. To. To fa ya. To. To ga ta.
Amma yaushe zai yi? Sai bayan ya yi sallama ya idar da sallarsa sai ya waɗannan sujjadoji guda biyu.
Eh. To ga ta malam. Na'am.
Kaga yadda ainihin haka ake gyara tashahhud bayan ya idar da sallarsa sai ya zo ya yi sujjada guda biyu.
Kenan nan ne ake gyara bayan an hita da sallai sai ya zo ya rama wannan.
Saboda me? Da ya manta tashahhud ya miƙe tsaye, wannan tsayuwa tsaye ɗin da ya yi, ko ba haka ba?
Na'am. Mhm. Ya ƙaro wani abu. Mhm.
To don haka sai ya samu sai ya zo ya yi ainihin a tashahhud, ya ainihin rama tashahhud ɗin tunda ya tuna shi, ya koma ya zauna.
Eh, na'am.
Wannan ta ɓangaren bai shiga ruku'u ba kenan.
To ga ta malam. To yawwa ƙwarai.
Idan kuma da ya manta, idan kuma bayan ya manta ainihin tashahhud ɗin nan bai tuna ba sai da ya shiga cikin ruku'u, ya yi ruku'u, yana yin ruku'u
To fa. Mhm. Eh.
sai ya tuna cewa ashe fa ashe bai yi tashahhud ba.
Ban yi da
To a nan tun da ya shiga cikin rukuni, ruku'u rukuni ne.
tashahhud. Eh. Eh.
Shi kuma yanzu in ya ɗago daga ruku'un nan ya ruguza ruku'un ya ce zai koma ya zauna, kaga ya zai ƙara dawowa ya ƙara ruku'u kenan.
Koma can, eh, wani abun da. To.
Shi kuma ruku'u yana daga cikin rukunai waɗanda idan aka ƙara su a sallah ko aka rage su, wato idan da mutum a sallarsa bai yi ruku'u ba ya manta ga wata raka'a bai ruku'u ba, bayan ya idar da sallah sai Tuna a ashe fa ya manta ruku'u ɗaya, to babu sallah.
To. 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 Mhm. Eh. To. Ya Allah.
Kai kuma a cikin sallan ne sai ya tuna yanzu yana raka'a ta biyu, ashe a raka'a ta ɗaya bai ruku'u ba, to sallah ta lalace, ta ɓace, sai ya sake sabuwa.
Mhm. Mhm. To. Ta ɓaci. To. Mhm. Na'am, ga ta malam.
Don haka idan ya manta tashahhud, bai yi tashahhud ba, sai ya shiga cikin ruku'u, to a nan tashahhud wajibi ne, ba rukuni ba.
Mhm. To. To.
A tashahhud al'amari ne wanda yake wajibi, ba rukuni ba, tunda an manta shi bisa mantuwa, mantuwa aka yi, ba amdan ba ne, ba ganganci aka yi ba, ba ana sana aka yi ba.
Mhm. To. Na'am. Mhm. Eh, ƙwarai. Ba ganganci ba. Eh, na'am.
To a wannan lokaci tunda an manta shi kuma har an shiga rukuni ruku'u, wanda shi kuma ruku'un aka ƙara shi ko aka rage shi bisa ana sane ko bisa mantuwa, sallah ta ɓaci.
Mm.
To a nan sai ya ci gaba da ruku'unsa.
To. To sai ya ci gaba da ruku'u amma ya san ya mance tashahhud.
Sai ya ci gaba da ruku'unsa, amma ya san akwai tashahhud ya manta.
To ga ta malam.
Sai bayan ya idar da sallarsa, ya cika sa sallah, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yawwa. To. Wallahi wa barakatuh. To.
Bayan ya yi wannan sallama ɗin, to sai ya rama tashahhud ɗinsa.
Na'am. Mhm. To.
Idan kuma ya rama tashahhud ɗinsa, sai ya yi sujjada guda biyu.
To. Mhm.
Bayan ya gama rama tashahhud ɗin nan ta ainihin wannan mantuwar tashahhud ɗin ne, saboda ya yi tashahhud ba a mahallinsa ba, ya yi mantuwa.
To. Mhm. Wanda da ya wuce. Na'am. To ga ta. To ga ta malam, ita tashahhud ɗin ya ne mutum zai rama ta?
Shi ne bayan ya ce ya yi sallama, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, to kuma sai ya yi tashahhud ɗin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu, allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na'am. Na'am, ga ta. La ilaha illallah. Mhm. La sharika lah. Mhm. Anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Mhm. Wa salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Sai ya kara assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina ala ibadillahi salihin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To. Wa rahmatullahi. Mhm. Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kaga sai ya rama ainihin at-tashahhud ɗinsa wanda ake bin sa.
To. Tashahhud da ake bi ne ba shi. To ga ta.
Saboda yana da kyau mu lura da wani abu kafin mu zo kan ita sallama ɗin nan da aka ce za a yi magana a kanta.
To ga ta malam. Na'am. Mhm.
Za mu ga in ana sallah, duk wata mantuwa da mutum ya yi, ko dai abin da ya manta ɗin nan ya zama manta shi yana ɓata sallah, kamar yadda muka yi magana a kan rukuni, ko kuma ya zama na abin nan manta shi baya ɓata sallah, kamar abin da ya shafi karatun sura ko karatun Fatiha.
Ga ta malam. Eh. To. Eh. Eh, ƙwarai. Mhm. To. Eh. Mhm. To.
Mutum yana tsaye, sai bayan ya yi kabbara harama sai ya ɗauka ai ya riga ya yi karatun sura da Fatiha, ya ce Allahu akbar, kaga ya yi takbiratul ihram ɗin kenan.
Na'am. Mhm. Eh, na'am. Eh, ƙwarai.
Da yana ce Allahu akbar kuma ba jim kaɗan sai ya tafi ruku'u, bai karanta Fatiha ba da sura.
Mhm. Ah, eh.
Sai bayan yana cikin ruku'u sai ya tuna, a ashe kawai takbiratul ihram yayi, bai karanta Fatiha da sura ba.
Kai. Na'am. Fatiha da sura. To fa.
To a nan sallarsa ta yi, ba zai kuma rama su karatu ba.
To ga ta malam. To sai ya ci gaba da sallah dai.
Yawa, ba zai rama karatu ba.
Na'am, ga ta.
Saboda haka a cikin sallah idan aka manta, abubuwan da ake mantawa ko dai ya zama rukuni wanda idan aka ƙara shi ko aka rage sallah ta ɓaci, kamar yadda muka yi bayani, ko kuma wajibi ne.
Mhm. Ko kuma. To ga ta malam. Na'am. Mhm.
Daga cikin wajiban nan abu biyu kawai ake ramawa.
To.
Ko dai mutum ya manta a tashahhud kamar yadda muka faɗa a nan, in mutum ya manta a tashahhud, idan bai riga ya shiga ruku'un raka'a gaba ba, to zai dawo ya rama.
Mhm. Na'am. Mhm. To. Ya rama wannan abu.
Ya rama bayan ya idar da sallah, ya yi sallama, sai ya sujjada guda biyu ta rafkanuwa.
To. Mhm. Eh, na'am.
Idan kuma ya riga ya shiga ruku'u ne, to sai ya ci gaba da sallarsa.
Mhm. Sallah.
Bayan ya yi sallama sai ya rama wannan ruku'u, wannan sujjada a tashahhud din, sai ya rama wannan tashahhud din da bai ba.
To. Na'am. To ga ta malam.
Abu na biyu da ake ramawa daga cikin abubuwa da suke wajibai shine at-taslim ko kuma assalam, sallama.
Allah ga ta malam. To. To. To ga ta malam. Na'am. To ga ta malam me eh.
Afwan, ba sallama zan ce ba, as-sujud.
Mhm. To ga ta malam.
Shine as-sujud.
Na'am.
Sujjada ita ce ake ramawa, ba sallama ake rama ba.
To ga ta malam.
Abu biyu ne, na ɗaya a tashahhud, na biyu kuma as-sujud.
Na'am. Eh. Na'am.
Idan mutum ya manta sujjada guda ɗaya, sai bayan misali ya yi sujjada, ya zo yana cikin raka'a, da ya sujjada guda ɗaya, maimakon ya ta biyu sai ya manta ya miƙe tsaye.
To ga. Mm. Ya wuce. Mhm. Na'am. Sai miƙe. To ga ta malam.
Bayan ya miƙe tsaye bai tuna ba, idan ya tuna me zai yi?
Mhm.
In ya tuna sai ya koma ya zauna ya ƙarasa sujjada kamar yadda muka faɗa a tashahhud.
Ya dawo. So ya zo ya ta na'am, ga ta malam. Eh, a tashahhud, na'am.
Idan kuma bai tuna ba me har sai da ya shiga ruku'u, sai ya ci gaba da sallarsa.
Mhm. To. To ga ta malam.
Bayan ya idar da sallah sai ya zo ya rama Wannan ainihin sujud ɗin da bai ba.
Sujuda. To ga hatta malam.
To waɗannan abubuwa guda biyu su kaɗai ne a cikin wajibabbin abubuwa ake ramawa idan an manta su a sallah.
Na'am.
Wannan dai a taƙaice shi kenan.
To ga hatta malam. To babu laifi ga ta malam, muna godiya dai, Allah ta'ala ya ƙara abanna. To ga ta malam, yanzu sai magana ta gaba.
To bismillah.
Ita ce ta hita da sallah ko kuma sallama.
Sallama.
Yawwa, to ga ta malam, ita ya ake gabatar da ita da kuma kaifiya ɗinta? To ko ya halatta dai da sauransu, masana a yi ta da wani yare ko kuma dai dole sai yaren Larabci, da dai sauran bayanai dai ga ta malam da insha Allah.
To A taƙaice kaga idan muka fara da ainihin magana nan ta ƙarshe, ko ya halatta a yi ta da wani yare, to bai halatta a yi ta da wani yare ba.
To ga ta malam.
Wato ita sallah ɗin nan idan ka kalla, wata wazifa ce da Allah Tabaraka wa ta'ala ya kallafa wa ainihin duk wanda ya zama musulmi ne.
Na'am, ga ta. To ga Na'am.
Haka ita wannan sallah ɗin dole ne mutum sai ya je ya koyi yadda ake sallah. To idan mutum ya karɓi wannan addini na musulunci, to a matsayinsa na musulmi sai ya je ya koyi yadda ake yin sallan nan.
To ga Na'am. Na'am, ga
Ita kuma sallan nan, abubuwan da su zikirorinta da ake da su karatun Fatiha da sura da abubuwan da ake da tashahhud ɗin nan da taslim ɗin nan, abubuwa ne waɗanda ake yin su da Larabci.
Na'am. To. Ina ga ta Na'am. To ga hatta
To kaga muna iya kallon abin ta wani janibi, mu ce wani ta wani janibi, wani ko a bisa gwargwadon abin da mutum zai sallah ne, to Allah ya wajabta masa ya koyi wannan Larabcin na ɓangaren wanda zai sallah.
To Koyi wannan, na'am, ga ta Allahu akbar.
Kama daga sura Fatiha da mutum zai haddace, Larabci ce da mutum zai iya karanta hadda akal kenan.
To ga hatta
Kama daga surar da mutum zai iya karantawa, ga zikirorin nan, subhana rabbil azim wa bihamdihi, duk bayan da ake da Hausa. Ba za ka canza ba ka ce to yanzu abin yayi wahala, mutum bai iya faɗa ba, to bari ya canza sai ya yi shi da wani yare.
To ga ta Tunda abin yayi To Allah
Don haka ba a yi wannan kenan.
To ga hatta malam.
Sannan idan muka koma wajen shi at-taslim din, sallama.
Na'am. To ga ta Na'am.
Ita sallama za mu ga tana da wasu ɓangarori guda uku.
To.
Wannan ɓangarori guda uku, ɗaya ɓangare na farko, juzu'i na farko mustahabbi ne.
To.
Juzu'i na biyu kuma ɗaya yana wakiltar ɗaya, amma an fi son a cike shi da na ƙarshe ɗin.
To ga hatta.
Misali, idan mutum ya zo ya yi at-tashahhud, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Na'am.
Kaga nan ya gama tashahhud kenan.
To ga ta.
Bangare na gaba kuma da zai shiga, Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shiga, na'am. Na'am.
Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To ga
Kaga waɗannan ɓangarori guda uku kenan.
To ga ta.
Yauwa, to na farko ɗin nan, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am ga.
Wannan ya zama mustahabbi ne a yi shi a cikin sallama.
To ga ta To su waɗannan na
Yauwa, kaga juzi'i na farko kenan, salati ga annabi.
To, na'am, ga To.
Kamar yadda yake in ka lura gaba ɗaya tun daga farkon sallah, wato in ka fara sallah, ana son kan ka fara sallah ma ka yi salatin annabi.
Allah.
Domin shi salatin annabi sallallahu alaihi wa sallama abu ne wanda yake ladansa babu wanda ya riga ya san shi.
Gata To gata.
In ka buɗe addu'a da salatin annabi, ka rufe addu'a da salatin annabi, to ka zauna kawai ka yi jiran biyan buƙata daga Allah Tabaraka wa ta'ala.
To. Na'am. To kamar an lamunce kai tsaye kenan.
Yauwa, wato mabuɗin biyan buƙatar mutum ya je wa Allah da wanda yake so shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama.
Wasallam. Na'am,
Idan ka tafi wajen Allah ta hanyar annabi, sai Allah ya karɓe ka, sai ya biya maka buƙatarka.
Na'am. Allah to.
Yauwa.
Na'am, gata ma.
To kaga a cikin ruku'u, a cikin ruku'u, in ka ce subhana rabbiyal azim wa bihamdi, kai mustahabi ne mai ka fara yin Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad, ka ce subhana rabbiyal azim wa bihamdi, kuma ka ƙara yin Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na'am, gata Na'am. Allah. To Duk bai yi yawa ba ga
Bai salatin annabi ai akwai riwaya da muke da ita bil munasaba daga Imamu Sadiq alaihi salam, yake cewa man lam yaqdir ala ma Yukaffiru bihi dhunubahu falyukthir min as-salawati ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allah gata Na'am, gata. Na'am, gata. Na'am. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Duk wanda bai zai iya aikata wani aiki da za a kanka aikin nan zai kankare masa zunubansa ba, to ya yawaita salatin Annabi da iyalan Annabi, Allah zai wanke masa zunubansa.
To ga wata malam, an ɗauko bayani kuma lokaci ya ɗan abin nan, da fatan dai za a ɗan ƙara abin nan haka insha Allah, za mu ɗan je hutu haka insha Allah, sai zama an zo an ci gaba bayani.
To insha Allah.
Insha Allah. To masu kallon mu, da fatan dai za a ci gaba da kasancewa tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa mai tarin albarka. Da fatan za a ɗan dakace mu, za mu je ɗan hutu haka, mu ɗan sha ruwa, sai mu dawo mu ci gaba da abin da yake insha Allah.